Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. A yayin da aka kammala taron kwanaki 2 na demokaradiyya da shugaba Joe Biden ya shirya a jiya Juma'a, ƙasashen Amurka da Australia, Denmark da kuma Norway sun sanar da wani shiri na lura da safarar kayayyaki zuwa ƙasashen duniya da kuma takaita yaduwar fasahohin da ake amfani da su wajen keta haƙƙin ɗan adam. Mun mayar da hankali kan buƙatar ƙarfafa masu kare haƙƙin ɗan adam da kuma tabbatar da cewa ana amfani da fasaha don ciyar da demokaradiyya gaba don ɗaukaka mutane, ba wai don murƙushe su ba, in ji Biden yayin jawabin rufe taron. Shirin saka ido ga safarar kayayyaki da kare haƙƙin bil'adama na neman magance matsalar gwamnatocin kama karya na yin amfani da ita ba bisa ƙa'ida ba don sa ido da kuma yin kutse cikin hanyoyin sadarwa abokan adawar siyasa da 'yan jaridu da masu fafutuka da kuma tsirarin al'ummomi. Waɗanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar za su yi aiki don samar da tsarin aikin sa kai da ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam don jagorantar manufofi da bayar da lasisin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje, a cewar fadar White House. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na Liverpool domin gana da ministocin harkokin waje na ƙungiyar ƙasashen kudu maso gabashin Asiya a wani ɓangare na ziyarar da zai kai ƙasashen Indonesia da Malaysia da Thailand daga ranar 9 zuwa 17 ga watan nan na Disamba. Sakatare harkokin wajen Birtaniya Liz Truss ce ta tarbi babban jami'in diflomasiyyar na Amurka a yammacin jiya Juma'a, gabanin tattaunawar kwanaki 2 tsakanin rukunin ministocin harkokin waje na manyan ƙasashe bakwai. Rukunin ƙasashen bakwai ya ƙunshi ƙasashe mafi arziki a duniya waɗanda aka san su da suna G7. Blinken ya kuma gana jiya Juma'a da sabuwar ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock, 'yar siyasa daga jam'iyyar Greens mai rajin kare muhalli. Tafiyar Blinken wani ɓangare ne na ƙoƙarin Amurka na ci gaba da haɗin gwiwa tare da ƙungiyar ASEAN yayin da gwamnatin shugaba Joe Biden ke da niyyar fara sabon tsarin tattalin arziki na Indo-Pacific a farkon shekarar 2022. Babban jami'in diflomasiyyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ya faɗa jiya Juma'a cewa rikicin siyasar ƙasar bai ƙare ba duk da yarjejeniyar raba madafun iko da aka cimma a ranar 21 ga watan Nuwamba tsakanin sojoji da firaministan farar hula da suka sako shi ga tsare shi da suka yi da kuma mayar da shi ofis. Volker Perthes, shugaban tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, ya ce yarjejeniyar na fuskantar babbar adawa daga wani ɓangare na masu ruwa da tsaki na Sudan da suka haɗa da jam'iyyu da ƙungiyoyi a cikin dakarun 'yanci da canji da kwamitocin adawa da ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin mata. Yana nufin wasu ƙungiyoyi masu rajin kare dimokuraɗiyya. Ya ci gaba da cewa ya gana da waɗannan da sauran masu ruwa da tsaki. Mutane da yawa suna jin cewa juyin mulkin cin amana ne, kuma yanzu sun yi watsi da duk wata tattaunawa ko haɗin gwiwa da sojojin. Sojojin Sudan sun ƙwace mulki ne a ranar 25 ga watan Oktoba, inda suka kame jami'ai da dama a gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar, ciki har da Firaminista Abdullah Hamdok. Rundunar sojin ta ce juyin mulkin ya zama wajibi domin tabbatar da zaman lafiyar Sudan a yayin da ake gwabza faɗa tsakanin sojoji da 'yan jam'iyyun farar hula a majalisar mai mulkin ƙasar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani kwamiti mai zaman kansa wanda ba na hukuma ba na lauyoyin Birtaniya da malamai da 'yan kasuwa sun kammala cewa gwamnatin ƙasar China ta aikata kisan kiyashi kan 'yan ƙabilar Uyghur, hukuncin da ƙasar China ta yi Allah wadai da shi a matsayin shirme. Kakakin gwamnatin ƙasar China na yankin Xinjiang, Xu Jinjiang, a jiya Juma'a ya kira hukuncin da cewa abun kyama ne kuma ba bisa doka ba. Kwamitin da aka yi a London mai suna Kotun Uyghur ya yanke hukuncin ranar Alhamis cewa Manufofin gwamnatin ƙasar China na hana haihuwa tilas da kuma hana haihuwa da ake yi wa 'yan ƙabilar Uyghur ya zama kisan kiyashi. Shugaban kotun, fitaccen lauyan Birtaniya Geoffrey Nice, ya ce manufofin ana da nufin lalata wani muhimmin ɓangare na al'ummar Uyghur. 'Yan ƙabilar Uyghur musulmai ne da ke zaune a yankin Xinjiang na yammacin ƙasar China. Kotun ba ta da wani goyon baya ko ikon sanya wa China takunkumi. Daga ƙarshe, an naɗa wata da ta daɗe tana taimakawa shugaban Amurka Joe Biden a matsayin daraktan zartarwa na asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Na gwamma, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, Alheri, ya wurin ku?
Lafiya lau, ya aka shekara, an shekara lafiya?
Ai alhamdulillah, mun gode ma Allah, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa.
Baɗin baɗin baɗaɗa idan da rai da rabo, wasa wasa har mun shiga watan ƙarshe na shekara ta 2021.
Kuma an shiga gomar tsakiya.
Haka yake. Na ce to baba, ka san labarai nawa muka bayar bana?
Kai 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 kai. Lady ka wanda akwai buƙatar lissafi.
To wani labari ne ya fi burge ka a cikin labaran da muka bayar bana?
Kai. Wallahi suna da yawa, ranke da
To shi ke na a barta haka. To
Suna da yawa sosai.
Yawwa, aka ce tuni maganin mantuwa ba, da yake a ƙarshen shekara bisa al'ada muka waiwayi baya.
To muka ga cewa ya ma dace a wannan shirin na Abar Ya Huce mu ma mu waiwaya baya mu ga cikin labaran da muka bayar a cikin wannan shekarar, wanne fi burge mai sauraro.
Masu sauraro ba?
Yawwa, to damar da muka bayar kenan ga masu sauraron mu a ko'ina a yau ɗin nan, za mu gabatar da bayanan waɗanda suka muka naɗo daga Abuja ne da Zamfara da jihar Filato da wakilanmu suka aiko mana. To kamar mu yadda aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, to bari mu ba masu sauraro damar gabatar da kansu da kuma bayyana mana labaran da suka fi burge su a wannan shekarar.
Huce. Sunana Alhaji Umar Mai Hula Askira. Gaskiya wannan shiri na Abar Ya Huce yana burgewa kuma yana ƙayatarwa, yana ilmantarwa. A kwana-kwanan nan akwai labarin da kuka bayar na Bafulatani. Da kullum ha ina so in cewa Grace Alheri Abdu tana yawan taɓa Fulani, amma wannan labarin gaskiya ya ƙayatar da ni sosai kuma ya ban dariya, har ma na yi rubutu a kai, labarin Bafulatani da yake dukan shanu har shanu ya mishi magana kuma kare ma ya mishi magana. Gaskiya wannan labarin ya burge ni kuma ya ƙayatar da ni sosai. Gaskiya ina jin daɗin wannan shirin sosai. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci.
Salamu alaikum, sashen Hausa na Muryar Amurka. Suna na Zaidu Bala Kowa Sabuwa Birnin Kebbi, shugaban ƙungiyar Murya Talaka na ƙasa. A wannan zaure namu na Abari Ya Huce, babu labarin da zan tunawa in je ban dariya kuma labarin ya sa kamar in fashe da kuka. Labarin ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan shafi wanda ya ba da gudunmawa a wannan tafiya ta Abari Ya Huce, marigayi Barista Ɗanlami Alhaji Wushishi. Ya ba da labari na mai sai da doya bakin kotu, wanda ya ce a sai doyoyi, a sai doya, alƙali ya ce a mai bulala, sai ya ce a sai doyoyi, a sai doyoyi. Sanadiyya haka nan an ka wuce da shi gidan yari, an ka ɗaure shi. A wannan labari naka cewa Allah ya ji kan mai sauraren sashen Hausa na Muryar Amurka, Barista Ɗanlami Alhaji Wushishi. Sannan ina gaida membobi na Muryar Talaka baki ɗaya, musamman ma sakatare na Kwamar Bishir Dauda Sabuwar Unguwa Katsina, da Aliyu Muktar Kwalli, da Yasir Ramadan Gwale, da Mudassiru Sani Birnin Kebbi, da Hanza Galadima Birnin Kebbi, da Usman Adamu Aliyu. Sannan sashen Hausa na Muryar Amurka, wakilanku da Allah ya macikawa koyo shi duk abu ya haɗa mu da ku hakan ga za mu yi ta'aziyyar su, tun daga su Lawal Bukar Maini daga jamhuriyar Nijar, irin su Umar Sa'id Tudun Wada, su Ibrahim Abdulaziz, su Aminu Bello Sahabi daga Sokoto, su Ladan Ibrahim Ayawa. Allah Ubangiji kansu da rahama. Godiya ta musamman ga jagoran wannan shiri, Anti ta Grace Alheri Abdu, da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto, da sauran ma'aikatan ku gaba ɗaya, ina gaishe. Mai magana shugaban ƙungiyar Murya Talaka na ƙasa, Zaidu Bala Kofa Sabuwa Birnin Kebbi, jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Sunana Akarami daga kasuwa Abubakar Goma Kaduna. Dangane da shirin na A Bari Ya Huce, gaskiya wannan shirin muna jin daɗi sosai da sosai, kuma yana ƙara gamsar da mu da samun nishaɗi da darawa da jin daɗin duniya. Cikin dai shirye-shiryen da ake yi cikin wannan shekara, akwai wanda aka ba da labari wanda kowane lokacin tana shi ina jin daɗi kuma yana burge ni sosai domin son kyalkyata, wanda yan uwanmu ko kuma ce Bafulatani, kusan kowane lokacin aka magana Fulani to sai ka dara dangane da yanayin yadda suke ba da dariya. Shine na wani Bafulatani ya je aikin hajji, sai ya ga mutane irin sun sa irin fararen kanan watakan yadda ake sa harami domin yin dawafi da sauran wasu ayyukan aikin hajji. To sai ga mutane falala haka fitutu, mutane da yawa sosai, tunda sai kuma gefe guda yana cizon yatsa yana ta cewa shin dama wa'annan mutanen gawaki ɗaya a ce shanu ne, kuma a ce wa'annan shanun nashi ne. Ita cizon yatsa ya ce kai, gaskiya da bakaran kuɗi zai ba. To mutum da ya je aikin hajji kuma ga mutane farare fit yana cewa da ma shanu ne kuma da nashi ne. To gaskiya wannan abun kowane lokaci zai tuna sai ta dariya ce kai da ka je a neman lada ko aikin ibada kuma ka tunanin shanu ka fi kowa samun dabbobi ko shanu. To wannan yana daga cikin dai abubuwan da na tuna nake jin daɗi kuma nake darawa, domin yan gwamnati Fulani ne kowane lokaci sukan ba mu dariya. A sannan kuma zan gaida ku kanku a Muryar Amurka, ina gaishe ku sosai da kuke ba mu dama da sauran abubuwa da kuke yi.
Sunana Saliba Kuro Sabon Fegi daga garin Damaturu, jihar Yobe, ni barade ne na Mai Tikau Emirate. Cikin shirinku da kuke na A Bari Ya Huce, shirin nan yana ƙayatar da mu, muna jin daɗi. Kamar ni kam musamman ma waƙar da ake sawa na Bari Ya Huce, ita ma tana burge ni. Sannan haka ita Grace Alheri Abdu suna ƙayatar da mu masu sauraro. Sannan musamman abin da ya fi ƙayatar da ni shine labarin da aka bayar na malami da 'yan makarantar shi, wadda ɗaya daga cikin ɗaliban bayan malamin ya ba su zana jarrabawa, shi babu abin da ya rubuta.
Da aka tambaye shi sai ya ce, "Malam, ai malam, ni tun a yaƙin farko aka kashe ni." So wannan sai ta nuna cewa shi yaron ya ba da amsa don ya kare kansa, sannan kuma ya yi wa shi malaminsa da ya ba su labarin yaƙin Hausa.
Assalamu alaikum VOA Hausa. Sunana Honorable Ibrahim Abdullahi Spiro Gusau, kwamishinan ma'aikatar kula da gandun daji da albarkatun dabbobin a jihar Zamfara. Ina matuƙar jin daɗin programs ɗinku, musamman wanda ake yi ranar Asabar na hilin A Bari ta Huce, musamman irin labarun ban dariya tsakanin bari bari da Fulani, wanda yana ƙara zumunci sosai, kuma jin daɗin sa domin yana ɗebe mana kewa da ba mu dariya da irin nishaɗi a lokutan da muke cikin sauraren VOA Hausa.
Sunana Jidda Sufi, hakika ni ma'abuciyar sauraren shirin A Bari ya Huce ne na sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma daga cikin abin da yake burge ni a wannan shirin shine cewa yawancin labaran da suke bayarwa labarai ne da za su sa ka nishaɗi da jin daɗi, har maka ga kamar kana cikin labarin da ake bayarwa, wanda hakan yana sa na nishaɗi, ina jin daɗi sosai.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Musa Waka, Barkin Ladi, jihar Plateau. Gaskiya labaran suna da yawa, amma gaskiya filin A Bari ya Huce gaskiya yana kawo mana farin ciki wanda baya iya misalantuwa, saboda mutum yana sauraron fili A Bari ya Huce, ko da yana cikin ɓacin rai, to farin ciki ne zai iya gurbin bakin ciki, saboda sun iya tsara abubuwa, sun iya ba mu dariya da sauransu. Akwai wani labarin da na wani Bafulatani direba ne, yan fashi suka tare shi, suka tambaye shi kuɗi, sai ya ce bai da kuɗi. Shine suka ce masa to tunda bai da kuɗi ya zauna ya shanye raken nan tas. To yana cikin shan wannan raken sai ya kyarkyare da dariya. Sai yan fashi suka tambaye shi me ke baka dariya, sai ya ce ya tuno abokinsa ne dan Borno, shi ma ya yi lodi yana nan tafe. To kin ga labarin gaskiya yana bani dariya sosai ta yadda ba a tsammani.
Sunana Tanko Yusuf daga jihar Bauchi. Ni dai labarin da ya fi bani dariya a wannan shiri na A Bari ya Huce shine labarin da aka bayar na wasu matafiya da suke tafiya kan hanyar su ta zuwa garinsu, inda suka haɗu da jami'an tsaro bayan sun ɗanyi wani laifi da ya sa jami'an tsaron suka kama su, sai suka tambaye su sunansu, yanda a cikinsu akwai wani akar makalla yanda ya ce sunan shi shi a Sheikh Malam na Ta'ala Argogormawi, wanda da sauran ma dai suka faɗi sunansu hakan nan. Sai a ƙarshe jami'an tsaron suka ce to kowa za a buge shi bisa ga haruffan sunan shi, yanda shi a Sheikh na Ta'ala Argogormawi ya ce shi asalin sunan da aka yanka mishi rago a kai shine Ali. To gaskiya ni abin da ya fi bani dariya kenan a cikin wannan shiri naku.
Sunana Yohana Madu ne, mai sararin gidan Muryar Amerika ne. Labarin da ya fi burge ni shine labarin Bahaɗeje wadda uwar gijiyarsa ta aiki shi kasuwa ya sayo mata kayan abinci. Ta lissafa abubuwan da zai sayo mata, ta rubuta kowanne da kuɗinsa, daga ƙarshe ta yi total. To ya tafi kasuwa ya sayi duk sauran duka abubuwan da aka ce ya saya, to amma bai samu total ba. Ya yi ta yawo, ya jima a kasuwa yana ta yawo, bai samu total ba. To abu biyu ya ɗaga masa hankali. Na ɗaya, bai samu total ba. Na biyu kuma kuɗin total ɗin babu a hannunsa. So a ganinsa ya kuɗin total ya ɓata. To ya ƙasa komawa gida. Can daga baya ya koma gida, ya je ya ce to ga abin da ya hana shi zuwa da wuri, gashi gashi gashi, hankalinsa a tashe. To sai aka ce to in kai ne wannan mutum ya zo gurinka, me za ka yi? Ni kan ni dariya zan yi.
Sunana Sa'idu Jesus Bukur, ni ne mai gadin Jesus Bukur, kuma ina sauraron kwa labaran Voice America, muna jin daɗi gaskiya. Ina jin daɗin maganan Fulani da bare-bari, ina jin daɗin wannan shiri sosai saboda kuna ba mu dariya da annashuwa haka, muna jin daɗin tsarin. Ku ci gaba da yi, muna sauraron ku kowane lokaci ran Asabar. Gaskiya muna jin daɗi yadda kuke yanayin tafiyar da rayuwanku da kuma labaran da kuke yi. Su ya kamata mu tsaya mu saurare ku tunda muna fuskantar abin da kuke faɗa ɗin. Yawa kuma muna gode muku, Allah ya ƙara muku zumunci da abubuwa da kuke ci gaba da shi na ƙaruwa. Allah kuma ya taimaka. Allah ya wuce muku gaba.
To baba, kaji an tuna maka kai ma.
Kai, wato alheri, kin san masu sauraron mu ba sa mantuwa fa.
Ba sa mantuwa.
Ba sa mantuwa, kan kaji irin labaran da aka ta fitowa da su.
Kaji, ba za mu rufe ba sai mun sake ba da wani labarin.
Shi ke nan shi ma ya shiga tarihi.
To yawwa, to baba, yau labarin da zan baka ko labari ne da Dauda bin Afan unguwar Jaji Potiskum ya aiko.
To.
Shi ya ce wai wani saurayi ne baba a makaranta ya shiga ɗakin karatu, wato library.
Eh. Haka.
Shikenan, ka san kowace makaranta kai a nan dai Amurka ko 'yan makarantun ƙasa da firamare nan suna da ɗakin karatu ko na library da ake tattara.
Karatu, na'am, haka. Haka.
To shikenan, sai wannan saurayi a makaranta ya shiga ɗakin karatu. Da shiga shi sai hango wata kyakkyawar yarinya a zaune a gefe ɗaya tana karatu.
Na'am.
Ka san a ɗaki ne ba a son ma surutu in kana surutu sai an zo an tsauta maka.
Eh, haka ne, wuri ne da ake buƙatar kawaici.
Yawwa, tana zaune tana karatunta kenan, sai wannan saurayi daga hangota sai ya kama hanya ya gaba ya tafi wurinta.
Eh.
Sai ya ce mata, wai na ganki ne ke kaɗai ko ta ɗaga kai ta kulle shi. Ta ya ce mata hai, sai ya samu wuri ya zauna kusa da ita. Sai ce, na ganki ne kina zaune ke kaɗai, bai kamata kyakkyawar mace ta zauna ita kaɗai ba. Ta yi watsi da shi, ta yi tsaki, ta kau da kai.
Ikon Allah.
Da ta gani yawwa, da ta gani da ta ga bai da niyyar tashi ko baba, sai ta tada murya da ƙarfi, sai ta ce, kaga kaga, ni fa ba iska ba ce da zaka ce wai in bi ka ɗaki in kwana.
Ta mai da hankali gun karatu. Eh. Da.
Kana gani, ka gani kawai sai ka ni ka gani kamar iska ce.
Kai, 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 kai.
Yawwa, za ta ɗauko mishi rigima, wai kawai daga ka gani wai ni ba iska bace da zaka ce wai in bi ka ɗakin ka in kwana.
Kai.
Sai ka je ka nemi ƴan iska irin ka. Da ƙarfi a ɗakin library dai da ba to duk nan da nan ko kamar yawwa, hankali ya karkato kansu.
Eh. Hankali ya karkato kansu.
Shi kenan da ta ga laron kamar saurayi kamar ƙasa ta buɗe ya shiga dan kunya. Da ta ga kunya ta kama shi yadda ya kamata, sai ta ce, sai ta zauna ta kashe murya, kuma ta zo ta ce mishi wai, ta ce wai ina karatun psychology ne kuma na iya karanta abin da ke ran mutum, ko ban tambaye ka ba na san cewa na baka kunya.
Oyo Allah.
Wata ce ko ban tambaye ka ba na san cewa na baka kunya.
Eh, haka.
Shi kuma da ya ga haka, yarinya ta mishi ta ɗisga shi, sai shi ma sai ta da murya.
Eh.
Ya ce ya tada murya ya ce wai ya ce kwana ɗaya 50,000 gaskiya sun yi yawa, hala na faɗa maki ni sata nake yi.
Ah.
Ai ka gane ai baba. Ita ta ce wai
Na gane. Wato an rama makura aniyarta ne.
yawwa, wai kwana ɗaya 50,000, hala kin gani kamar ni sata nake yi.
Kai, wannan ɗan shari ne na ƙarshe.
Mutanen da ke ɗakin karatun suka ƙara jin an da murya, hankali ya sake komawa kansu.
Eh. Ya koma kansu.
Shi kenan sai saurayin shi ma ya kalle ta ya kasa da murya ya ce mata, kar ki damu, ina karatun lauya ne
Eh. Eh.
na sanin hanyoyin kama mutumin da ya mun laifi. Wai yana shi ma yana karatun law ne domin sanin hanyoyin da zai riƙa kama mutanen da suka yi mishi laifi.
Lalle. Na'am.
Shi kenan, shi ma yanzu ya kama wanda ya mishi laifi, ita ta mishi tana psychology, shi yana law. To baba, a cikin su biyun nan wa aka fi cuta?
Eh. Na'am. Kai, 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 kai. Wallahi, to. Eh, duka iyaye shari ne alheri. Duka iyaye, amma wannan namijin nan ba kirki.
To na ga Malama Juli na ɗaga mana hannu baba, sati mai zuwa za mu nufi jihar Sokoto da jamhuriyar Nijar mu ji labaran da suka fi ɗaukewa Suka fi burge masu sauraron mu yanzu a madadin
Na'am. To, Baba Yakubu Makeri.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah kuma ya sa mu ƙara ganin wannan shekara lami lafiya da alheri.
Zuciyar masoya yau akan so take hasashe. Tuntuɓe na harshe ba shi sa so ya zan gushewa.
Zuciyar masoya yau akan so take hasashe. Tuntuɓe na harshe ba shi sa so ya zan gushewa.
Zuciya da rauni shamakin so a kai gare ni. Sanki na yi nuni gashi yau an yi da kushewa. So yakan yi nuni mai rabo shi yake ishewa. Wani ya yi rauni zuciya so ya sa shi kewa. Ni kwa yau gare ni sai surori nake daɗawa. Bani yin sakewa so ya zamna ya warwarewa sinadari. So akan yi tarko don ya zama an yi tumfikewa. Ni na saƙa-saƙa gashi yau kayi warwarewa. Babu tausayawa zuciya ba ku yin tunawa. Babatun adawa rai abin sansa kai tarewa sinadari.
Zan saka kunci tun da ni ba yake wucewa. Lokaci fa shi ke yin
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.